General Nasir Zaki, kashi na 31. Yana kashe wayar Kyauta ta fashe da kuka. Shikenan Uncle ya yi fushi da ita. Tuni ta ji ta tsani fitar da suka yi da Muktar. Me ma ya kai ta ta amince masa suka fita har da yin hoto? Ta jawo wayarta ta cire hoton da ta saka a status ɗinta, sannan ta bi duka hotunan da suka yi wanda Muktar ya turo mata ɗazu ta goge. Ba za ta juri fushin General ba. Ta zauna ta tsara text na ban haƙuri ta tura masa. Ta dinga jiran reply ɗin text ɗinta, amma har bayan awa ɗaya bai turo ba. Wannan ya sa ta sake jin haushin kanta. Shi kuwa General da ya karanta text ɗin sai ya ɗan ji sanyi a ransa, at least dai ta gane kurenta. Tambayar kansa ya fara, wai me yasa yake jin haushin mu'amalar Kyauta da Muktar? Bai samu amsar ba har gari ya waye, domin duk amsar da ya kawo sai ya ga bata dace da tambayar ba. Washe gari da sassafe ba shiri ya shiga gidan Iya ya ce da Husaina ƙarfe 9 na safe zai wuce, don haka ta shirya kafin ya shigo. Ta fara ƙorafin ya bari sai 11 su tafi saboda za a mata kitso. General ya fita yana faɗin idan ya zo bata shirya ba sai dai ta biyo motar kasuwa. Gaba ɗaya natsuwarta ta rasa a waɗannan kwanakin. Kowane bayan mintuna sai ta leƙa shafin Lima Bifasha ko ta rubuta wani abu a kanta, sai ta ga babu komai. Daga ƙarshe dai ta fara ɗan jin sanyi a ranta. Ƙila dai kuɗin da ta biya ya rufe wa wannan mutumin baki. Ranar Lahadi da safe ta ɗan saki ranta saboda ta san yau General zai dawo, idan kuwa ta bari ya gane akwai matsala za ta tona wa kanta asiri ne. Ita ko asibitin da ya ce ta je ba ta je ba. Idan ya mata magana za ta ce masa za ta je Monday. Tana saukowa ƙasa saboda yunwar da ke cinta sai ta ga wucewar Kyauta da tulin kaya a hannunta za ta kai ɗakin wanki. Sai a lokacin ma ta tuna da cewa akwai abin da ta yi niyyar yi wa Kyautan idan ta dawo. "Kyauta!" Ta kira sunanta da ƙarfi. Da sauri ta sauko ta bi bayan Kyauta jin bata amsa mata ba. "Don ubanki ina kiranki kika share ni?" Murɗe mata kunne ta yi tare da ranƙwashinta a kai. "Anty, wallahi ban ji ki ba." "Dama ta ina za ki ji ni? Shegen kunnenki na ƙashi da baya jin magana." Kyauta ta sunkuyar da kanta cike da tsoron abin da Munira za ta mata. "Ban faɗa miki matsayinki a gidan nan ba? Wato ke ‘yar iska ce da ba za ki ɗau magana ta ba ko?" Wanke ta da mari ta yi tana daka mata tsawa. "Ina magana kina tsaye?" Kyauta ta yi ƙasa da sauri. Munira ta bi ta tana murɗa mata kunne tana faɗin, "Kneel down na ce, saka gwiwowinki a ƙasa, munafuka." Juyawa ta yi ta bar ta a wajen, ba ta da ƙarfin da za ta dake ta. Tunda ta dawo daga Kano ba ta samu nutsuwar da ta ci abincin kirki ba. Kicin ta shiga ta ɗau apple ta fara ci, ta ce Kubra ta dafa mata farar taliya tunda akwai sauce a fridge. Dawowa falo ta yi ta zauna ta kunna TV tana cin abinci. Khalil ne ya sauko shi ma ɗauke da uniform ɗinsa da na Zee. Ta ga wucewarsa amma kuma sai ta ga bai fito ba, kamar ma kunna washing machine ta ji an yi. Tuni ta miƙe saboda tunaninta ko Kyauta ce ta kunna. Yau shegiyar da hannunta za ta yi wanki, ai a jejin da ta fito ba su da washing machine. Khalil ne ya kunna mashin ɗin, ita kuma Kyauta tana nan a inda ta bar ta ɗazu. "Khalil, me kake yi a nan?" "Mommy, Abba ne ya ce na dinga mana wanki da kaina." "Ka dinga wanki kuma? Yaushe ya faɗi haka?" "Lokacin da kika tafi Kano." "Oya, kashe mashin ɗin nan, Kyauta za ta wanke muku shi, wankin hannu ya fi fita." Yaron ya tsaya siƙeƙe yana kallon ta. "Kashe na ce!" Ta gama wanke kayan yara da kayan Munira duka da hannu. Gaba ɗaya bayanta ciwo yake mata, amma dole ta ƙarasa nata wankin idan ba so take gobe ta je makaranta da uniform mai datti ba. Rabonta da ta yi wanki mai yawa da hannu har ta manta. Lokacin da take gidan Hajiya Ikilima ma kayanta a washing machine ɗinsu take wankewa. Sergeant Wakili ne ya zo yana taya ta hira, ya yi ya yi ta bari ya taya ta wankin ta ƙi. Amma lokacin da take wanke kayan su Khalil ya taya ta shanyawa. Shi a tunaninsa ma ko injin wankin ne ya ɓaci ya sa ta fito waje take wanki da hannu. Bata faɗa masa cewa Munira ce ta hana ta amfani da washing machine biyu da suke da shi a gidan ba. Ƙaran buɗe gate da ake yi ya sa Sergeant mai da hankalinsa kan gate ɗin, yana faɗin kamar General ne ya dawo da wuri fa. Motar General ɗin ce ta shigo, Kyauta ta kau da kanta gefe ta ci gaba da wankinta. Sergeant Wakili ya yi saurin barin wajenta ya wuce don ya tari General. General ya bi shi da kallon kar na sake ganin ka kusa da ita. Sai da ya iso inda take sannan ta ɗaga ido ta gaishe shi, fuskarsa a murtuke babu alamar fara'a. Me zai kawo ta wanki a waje bayan akwai washing machine a gidan? Me zai sa ta fito waje babu hijabi duk sojojin da ke waje suna kallon ta? Biyo ni. Ɗaure hannunta ta yi ta bi shi cikin gidan. A tsakiyar falo ta same shi ya saka hannunsa biyu cikin wandon blue jeans ɗinsa. "Me yasa kika fita waje babu hijabi?" Ta masa shiru bata ce komai ba. Damuwarsa shine ta fita ba hijabi, bai damu cewa tana wanki da hannu ba, bayan akwai injin wanki guda biyu a gidan. "Kyauta?"
Yi haƙuri, zan je na saka yanzu. Ta juya za ta tafi ya sake kiran sunanta. Kyauta, tsaya, me yasa kike wanki a waje? Washing machine ɗin ba sa aiki ne? Ai matarka ce ta hana ni amfani da su. A zuciyarta ta yi maganar don ba ta da courage ɗin faɗa masa gaskiya. Kyauta, ba magana nake ba? Ina ga sun samu matsala ne. Har zai sake wata tambayar sai kuma ya fasa, ya ce mata ta je ta saka hijabi. Lokacin da ya hau sama, ɗakin Munira ya shiga, tana kwance tana waya, shigowarsa ya sa ta kashe wayar ta tashi zaune. My lion, shi ne dawowar rana tsaka haka? Ba kya so na dawo yanzu ne? Ta sake murmushi ta riƙo hannunsa ta zaunar da shi gefen gado tana faɗin, na isa na ce kar ka dawo? Na ga baka saba ba ne. Munira, me ya samu washing machine ɗin gidan nan? Ɗan ɓata rai ta yi jin abin da yake tambaya kenan daga zuwansa. Kyauta ce ta ɓata, na sa a kira mai gyara ma an ce sai gobe zai zo. Duka biyu ba sa yi? Da murmushi a fuskarta ta ce, ka san abinka da 'yar ƙauye, gaba ɗaya ta ɓata control ɗinsu. Ta yi saurin ɗauke maganar da tambayarsa me zai ci. Miƙewa ya ce mata zai je ya watsa ruwa. Kyauta kam da haushin Janaral ta ƙarasa wankinta. Shi jiya kawai saboda ta yi hoto da Muktar ya bi ya fara mata masifa, amma ga shi nan bai damu da ita ba. Washe gari Monday Munira ta wuce asibiti ganin likita. Ita ma ɗin takardar gwaji aka bata, ta je aka gwada ta, ta koma wajen likita. Sai da ta zauna ta miƙa masa result ɗin da ta karɓo, kuma sai ta fara shakkar kanta, tana zargin kada likitan ya gano cin amanar da ta yi. Shin ana iya ganewa ne? Dama marar gaskiya ko a cikin ruwa sai ya yi gumi. Ga shi dai abu ne da ta yi watannin baya, amma kuma yanzu sai take ganin kamar duk wanda ya kalli fuskarta zai gani a rubuce cewa ita Munira Bawa ta ci amanar mijinta. Duk wannan ɗan banzan mutumin da ya ce ya ganta a hotel ɗin ne, shi ne ya tuna mata abin da ta riga ta jima da rufewa, amma na shekarun baya fa, wannan daban, wannan bisa kuskure ne. Zaki baya gari, watanni suka wuce ba tare da ta kuskure ne, ta yi alƙawarin ba za ta sake ba. To amma kuma shi wannan da ta yi na son zuciya fa, son zuciya ne mana, tunda yanzu kam tunda Nasir ya kai matsayin Janaral ya daina yawan tafiye-tafiye da yake yi. Infection ne har kala uku, wanda ɗaya dai bisa bayanin likitan wai yeast infection ne da ake kamuwa da shi saboda dalilai masu yawa da ke saka canjin pH na vagina, wanda hakan ke saka yawaitar samuwar good bacteria da ke gaban mace. Amma sauran infection guda biyu da ya kira mata, babbar hanyar kamuwa da shi shine ta wajen saduwa. Ko ita da bata karanci ɓangaren lafiya ba ta san me ake nufi da STI. Zancen ɗaya ne, ko ita ta sa wa General ko kuma General ne ya saka mata, ko kuma dai. Za a rubuta miki wasu magunguna. Likita ya katse mata tunani. Sama-sama take jin bayaninsa har ya iso wajen da yake cewa idan magungunan suka ƙare sai ta dawo a sake gwada ta. Sannan kamar yadda ya faɗa wa General, daga yanzu dole ne su lazimci amfani da roba har zuwa lokacin da za a tabbatar infection ɗin ya tafi gaba ɗaya. Tana fita daga ofis ɗin ta saka nose mask ɗinta saboda ba ta so wani ya gane ta. Tana shiga mota manajanta ya kira ta yana mata maganar kuɗi. Series ɗinsu da ake shooting ya tsaya saboda babu kuɗi. Wa ma ya ce ta ɗauki location har biyu? Masifa ta fara masa akan ya san yadda zai yi shi da director don ba ta da kuɗi a wajenta yanzu. Ɗan kuɗin da take so ta saka a fim ɗin, wancan ɗan iskan ya yaudare ta ya ƙwace. Ta saka wa motar ta key ta bar asibitin. Da safe Dr. Alwan ya kira Siɗang ya ce masa ya shirya da ƙarfe 10 zai raka matarsa airport, za su ɗauko ‘yarsa Nadiya. Ta gama karatun likitanci za ta dawo gida. Ya amsa masa da to. Tun ƙarfe 9 na safe ya shirya ya fito waje yana jiran Hajiyar gidan. Har ya fara gyangyaɗi a kan benci mai gadi ya taɓa shi akan Hajiya ta fito. Da sauri ya miƙe ya je ya gaishe ta, sannan ya buɗe mata ƙofa ta shiga. Direbanta ya yi tafiya jiya, shi yasa doctor ya ce shi zai kai ta. Lokacin da suka isa airport tuni jirgin su Nadiya ya sauka. Hajiya Asma na zuwa arrivals ta hango ‘yarta. Da gudu Nadiya ta zo ta rungume ta. Shekara 2 kenan ba su ga juna ba. Haɗuwarsu ta ƙarshe a gidan Nora ce lokacin da ta haihu aka yi suna. Nadiya sai surutu take yi har suka kai wajen mota. Siɗanga ya fito ya shigar da kayanta cikin boot. Suka shiga mota ya wuce da su gida. Sai surutu take yi wa Hajiya Asma wacce suke kira da Ammi. Siɗanga ya maida hankalinsa kan tuƙin da yake tunda ba jin hiransu zai yi ba. Lokacin da suka iso gida Nadiya da Hajiya suka wuce ciki aka bar Siɗanga da ɗaukan manyan akwatunan Nadiya. A falo ya tarar da su, kai Nadiya ba dai surutu ba, tunda ya ganta yake ganin bakinta na motsi ko hutawa ba ta yi. Zai so jin me take faɗa, amma ƙaddara ta riga fata. Ya zo zai wuce ta ce masa ya kai mata akwatin ɗaki don ba za ta iya haurawa da su sama ba. Bai ji me ta faɗa ba, ya ci gaba da tafiyarsa. Hey! Kai! Mutum!
Hajiya Asma ta riƙe hannunta ta ce mata, Siɗan kurma ne, ba jin ta zai yi ba. Nadiya ta ce, kurma kuma? Ammi ta ƙwala wa mai aikinsa kira ta zo ta kai kayan ɗakin Nadiya. Siɗanga yana fita ya tada motarsa ya tafi wajen aiki. Nadiya sai labarin yadda garin Yola ya canja mata take, tare da tambayar ina Ammar. Ammi ta ce mata ai Ammar ya fantsare, idan ya fita ma ba a sanin inda yake zuwa, tunda makarantar kam ya gagare shi. Kada ku manta ku mana subscribe. Na gode.